بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga kuma watan bakwai, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 261. Kafin ayar akwai matashiya. Da thumma innahu ta'ala. Nai kuma salam. 70 daidai. Haka. She kuma layi na huɗu haka faɗo wuri. Mu
وهذا هو السر الذي يعلو على التكوين البشري
Eh, kama qad yarahu kama ra'ahu Ibrahim. To nan ne wurin ko ya ce cewar wannan shi ne sirri, sirrin da ya ɗaukaka ala takwinil bashari alladhi ya'lu ko ya lulluɓe ginin ɗan adam da fahimtar ɗan adam, shine innahu qad yarahu, mutum zai iya ganin sa Shi wannan sirrin Allah ya buɗa masa kama ra'ahu Ibrahim. Ba Ibrahim ya daddada tsuntsaye ba, ya gauraya su, sannan ya kakkasa su kan duwatsu daban-daban, sannan ya koma ya kira su. Allah cikin ikonsa kowanne tsuntsu sai ya haɗe da jikinsa, ya nemo duk inda gutsurensa yake suka haɗu. Bayan sun haɗu kai na hannunsa suka zo suna neman kan. Kaga ai ce to lallai fa kan ya ga yadda Allah ke raya matattu. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu hadha shay. Kaga shi kenan shi mu Allah na iya nuna mutum haka. Mutum ya mutu yanzu ka dubi bawan Allah nan wanda jakinsa ya mutu ya roƙi jaki, ya roƙi Allah. Na manta baya da labarai ke na daɗe na buga misali, to karatun ya daɗe sai ka manta har aka ce an sai da jaki. Ko me ma ne ya faru ne da jaki aka tafi aka bar shi ne menene menene ne? Eh? Littafi?
Wasiya. Yaƙini wasiya. Wasiya.
Oh, wasiya ce ko? Wasiya ce ta itikafi. Eh, jakin da ya tafi ya bashi aka yaya aka yaya har na manta. Suka taho suka bashi ya sai ce shi dai bai tsaya da ina fila ya roƙi Allah jaki sai ya tashi ya hau ya zo gida aka sai da jaki har suna jakin yake da shi. Kaga Allah ya ga dama sai ya nuna mutum ya nuna wannan. Ai kaga wannan ya ga yadda Allah ke raya matattu. Ya ga sani. To banda nan akwai ba na minhajin muslim ma aiko wanda shi ma jakinsa ya mutu ya roƙi Allah ya hawa jaki dawo da shi gida. Amma shi ina ga shi doki ne ko. Daga nan da ya ce to waɗansu tauke su din matacce ne, daga nan ka ɗauke shi ka je ka yar agwalalo. To haka shi kenan tam. Don haka tashin alƙiyama tabbas ne, an yawaitar da dalilai a kansa saboda mutane suna shakkan tashin nan. Mutuwa ba a kokwantanta, duk wanda da ka tambaya in dai mutuwa ce za a mutu, ina da tabbas a zuciyarsa zai mutu, illa yaushe za ta zo. To amma tashin nan aikin da ake ba aikin irin wanda za a tashi a tambayi mutum ba. To kaga nan in ta je ta dawo Allah ake shakka. Mutuwa kamar yadda mulhidai ma suna cewa in mutum kwanansa ya kare mutuwa yake, wa ma yuhlikuna illa dahar in hiya illa hayatuna dunya. To mutane mu'uzami suna kan wannan rayuwar ra'ayin wayannan mutane, illa kawai dai ba su fitowa su faɗa a baki mutum ma ba zai yadda ba, amma aikinsa irin aikin wanda bai yadda za ta da kiyama ne ba. To da duk zaka mutum idan aiki yuqaddimu rijla wa yu'akhiru ukhra. Yau gashi sallah wannan idan mutum yana sallah baya iya yin sallah kamar ina gaban Allah. Na ina kula ne ina auna yadda ake kabbara kanta. Daga a yi rige, idan mutum ya zubo rige da mutum idan bai karasa ba ya ga wancan ya ci gaban sai ya yanke kabbara. Kaga wannan ba ina sallah ne ba kamar ina gaban Allah. Tunda in yi kuno sautin yadda mutum yake fita rasheshe haka kiran kalmar yadda ida ce a kira ta takabbara za ka ga malam akwai magana. Allahu akbar ɗin nan ba irin yadda za ka faɗe ta wajen buga misali. Ala me ala? Allah ne ba ake magana, ba fa halitta ne kake magana da shi ba. A magana da Allah ba abbreviation. Ballantana ma shi wancan abbreviation ɗin al'ada daban yake da abbreviation ɗin sana'a. Kaga abbreviation ɗin sana'a wasu kalmomi aka ciccire. Ainihin kaga an za a ce maka Kaduna ko a ce maka Kazunta. Ai kaga kalmomin ne aka tara aka kyarta su.
To amma abbreviation ɗin al'ada mugun abu ne. Kada ka daga wannan, kada wa zai iya rubuta "kada ka dame ni"? In ga mai koyar kada kaga sai dai Bahaushe zai san wannan. Kada ka tafi gaban wuri. Idan kawai zai kada shi an gane mai ka ciki. In yaro ne ke kai ya yi fushi, to ai bai kamata kai ma Allah magana da abbreviation na al'ada ma. Bai kamata ba. To ko da na istilahi, wancan shi zai tsaya baya ko kabbar, sai dai shiru sun dum. In an tafi ya tafi, in an zauna ya zauna, in an tashi ya tashi. Kuma duk inda za ka da shi, shi ba zai canza ba kai. Shi kuma wancan yana nan haka zai saki bakinsa sharere, kuma ya iya kome. Akwai wanda bakin bai iya ɗauka, bai samu credit ɗin da zai ɗauka ba. Wannan bai iya ba, an san wannan. Ko ina da wasu harfa a lahajarsa ba su karantuwa. Kai a cikin ma masu harshen sa ga Allah halitta bai iya kiran harfi kaza. To ba wannan ne ba. Zai iya kiran harafin duk da yake so tangaran, amma ke gaban Allah sai kasa.
Wannan yana da nasaba ne ga mu kan boko dan wannan magana da faɗa gaskiya ne malam.
To haka yake.
Ya san ne ko kanmu ne gaba.
E, duk an haɗu shaidan ɗin ya jefa mana menene ɗin ya jefa mana. In dai kana ta dabburin yadda ake ta magana, idan fa ka zo sallah ka fa san fa gaban Allah ka zo. Na kan yi la'akari inda aka je gaban manyan mutane ka ga mutum yadda yake haba-haba da shi. Ko magana yake bakinsa na marmarmar zai mai da masa. Amma idan mutum ya zo gaban Allah sai ya harzuka ya tunzura. Kamar ya zo wani gaban maƙiyinsa. Maƙiyinsa kamar yadda ka gan ana gaba da juna. Ko yaro da yaro ana gaba da juna, suna kallon juna abin ba kyau. In kuma za su yi magana da juna za ga yadda ake magana da juna in dole ta kama. To amma ka zo kana magana da Allah a fusace, ka san ko Allah nan waye? Ko wani ya ɓata ma rai, to ka zo gaban Allah ka canza. To kuma ga saurin mantawa, a yi da jama'a, a yi da jama'a, a yi da jama'a ba za su ji ba. Abin akwai takaici, iyakacin takaici. Wani kawai duk inda za a magana ran da dai aka yi magana zai gyara. Amma aka wuce gobe, kai ana farawa da magana ma kafin a gama sallar sai a juye. Ya za ka yi? Kana jin mutum yana kabbara a tsaye. In tashi ne sai ya gama tsayawa yana jiran liman ne ya gama tashi kawai sannan ya kabbara. Ya ake so a yi sukuwa ne. In ya daina gasa da liman sai koma kuma suna gasa da junansu. Ka saki kabbarar ka adi, ya saki tashi adi, za ku tafi daidai. Ka saki jikinka adi. Ma'ana an ce maka adi yadda kake abunka a ɗabi'ance a halance ka tafi da shi a haka. Kada ke tunanin wannan zai riga ne a gaban Allah kuke. Kada ka yi tunanin za ka yi da liman gaba da kai yake. Kuma kada ka tuna akwai ranar da za ka daina koyi da liman. Koyi da liman fa za ka kalli yadda yi ruku'u ka yi ruku'u, to kafin ya yi ruku'u kun yi tare. Ya ce ka kalle shi. Koyi da liman za ka kalli yadda liman ya yi sujada tukuna da ko an koya maka inda aka koya maka. A yanzu ana cikin aiki ne, dole za ka kalli yadda liman zai ajiye kansa a ƙasa sannan za ka sunkuyo da kabbara. Mun sha mu buga misali, mu buga misali, mu buga misali, amma mutane su ƙi jin misali. Kamar yanzu misali wannan da yi zaman sallah yi tafi mana sujada. A to baka daidai wa da kabbar ka za ka tafi. Za ka zai zo min sa'al sa'al.
Kaga kafin kabbara sai da ya gabata. Ko? To yanzu dan Allah haka kuke kuna bin liman? A cikin ruku sajada kuke kabbara. Har ta ɗauro in ka ɗauko kabbara daga ƙasa kan ka kawo ƙasa sai ka yanke ta. In ka taho Allahu to ka je cikin sujada sai dai ka ce Allah. In dai sauri ne ka san ba a sauri. Hasali ma ni ba na ma fara tasbihi sai kun gama na kusan nan biyo da tasbihi. Don kada gama tasbihi na ainihin ko ban gama na kuwa. To sai ya zama abin kusa ya zama abin na kawai illa iyaka ce dai irin wani abu da ke kawai ne. Yaya liman mun ganka shiru tashi mana. Liman ya tashi ku tashi gaba ɗaya. Ba bambanci tsakanin liman da mamu, duk maganan da za a yi ba a kwana uku. Ni ko ba zan daina faɗi ba. Ha Allah ya karɓi raina. Hada ma'aziratan inda rabbi. Ma'aziratan inda rabbi, domin babun da zai biyo baya ɗayan biyu. Wa in ma in ƙyale ku ku ita ta yi ko kuma ajiye muku limancin. Don inda za a je kira. Idan ajiye muku ba zan kuma iya ajiye wannan limanci ba, zan ci gaba da zama a nan tsakani da Allah. Kuma waɗanda ake magana da su masu hankalin ake magana da su. Idan sahun farko ya gyara, na baya za su gyara, ana jin sautukansu. Ko ba ko ya zo in ya shigo tsakanin tsakiyar sahu, tun ina baragada ɗaya biyu sai ga ya kowa ya biyan gari. Shi ba sai an ce masa komai ba. Don ka dubi yadda muka fara, yaushe muka fara komawa malikiya zalla, ba za mu tashi ba sai mun gama sai za mu yi kabbara. An ji ni ma da ba haka nake ba. Da kabbara sa nake tashi. Na ce kai tsakani da Allah wancan wannan shine hakika. Sai na gama tsayawa in yi kabbara. Ai kaga kwan muka fa kaga yanzu a hankali wani lokaci kafin ina tashi ina kabbara sai in ji wani shi ma yana tsaye ai kabbara. To amma a hankali a hankali zan ji ku kuna tsofaffin suna tashi ruku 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 haka za ka ji motsin su har sai sun je sama su yi Allahu Akbar. Ni sauraron su kawai nake suna Allahu Akbar sannan ne in ɗora wanda nake. Amma me ke damun mutane ba a sauri a sallah, sai dai kuma Allah ya san abin da za a yi nan gaba. Iya wajen ce wannan tafiya ba za ta ɗaure ba. Kusan da an ce ga yadda za a yi, kana ji kana kallo za ka iya. Akwai wanda duk yadda ya kabbara kabbara ba ka ma gyara masa saboda bakinsa kenan, kuma kai ka san bai samu tiren ɗin da ya kamata ya samu ba. Amma wannan yana da komai, yana da tiren ɗin, yana da komai. Shi ko wancan a'a shi fa ba zai yi ba ma ba yadda kake faɗin nan ba zai yi shi ba. Bai ga dalili ba. To ai irin sa ake ce to tun da baka ga dalili ba ai sai ka koma inda idace inda suke da dalili, ko kuma za a ɗauke ka cak daga sahun gaba. Saboda domin menene duk wanda ya zo yana koyi da na gaban nan. Ko mai ra'ayinsa shi zai dinga ɗauka, ko an ce ya ɗauka ko bai ɗauka ba, ko ya yi karatu ko bai yi karatu ba, sai ya rinjaye ka. To haka lamuran suke. Da nan wannan ya dace dai a mai da kullum za mu yi abu ɗaya, abu ɗaya ya kamata mu sa abu ɗaya a ciki mu ga mun kai wani nisa. Allah nan dai ya zama a kullum ka zo za ka yi sallah ka san ga ka gabansa ka annaka tarahu. Muraƙaba. A duk sallan duniya ba za ka wuce wannan ba. Ka annaka tarahu. Mun sa an kashe waya, mun sa an yi wane ne, mun faɗa wa wa'inda suka kunna waya, wanda wayan sama ta yi ko da kuskure ta yi ƙara mun tsitsi ne masa. To ya kuma za a yi ku kawo mana baragada. Za ka ji ko yana jin wani malam ina gama sujada a cikin sujada kan bararsa. To amma Na fassara shi kamar mantawa yi, domin a ta uku sai i daidai. Ina bin dukkan komai. Ko wani lokaci in kaga na yawan mantuwa, ba na yana da alaka da wanda nake sallah da su. Dole ina lissafin sallata, ina lissafin sallar ku. Idan na zo ba sallar ce kaɗai a gaba na ba, raka'a huɗu na zo zan yi muku. Raka'a huɗu na zo zan yi ta, ina ganin kaman amanan masallacin gaba ɗaya yana hannuna, dole ne in yi yadda nake ganin kun yi daidai. To wajen wannan na kan samu matsala. A yan sai in rasa ina nake. Da Allah a kula, sallah sallah ce, ba yadda za mu manta a gaban, sannan kuma ka zo gaban Allah kana fushi. Sai ka duba wa kake fushi, Allah tsakaninku da Allah ne ko tsakaninku da Allah ne, bai kamata ka nuna mana ba kana jin haushinsa, mu bayansa ne. Mu bayansa ne, muka ga kana jin haushinsa duk za mu taru ma mu ji haushinka. Annashuwa da tar ko ba dariya, annashuwa da cewar abun da aka sa ka yi ma daɗi ya fita daban. Cikin nishaɗi, cikin gajiya, in aka zo gaban Allah babu ne ba gajiya, ba bambanci tsakanin annashuwa da gajiya, da kana so da ba ka so, dole haka za ka yi ta irin yadda ya cancanta. Allah ne. Ko musifa ke damun ka, to dole wannan musifa ka aje ta gefe guda, wannan ita ce babba. Dole ka aje abin da ke damun ka gefe guda. A yi sallah a gama alabashin an gama sallah komai ma yi. Sai Allah kai mana muwafaka.
Zan tambaya akan ɗaga sauti wurin kabbara. Dan akwai wayanda suke cewa ba za a ɗaga sauti ko sama da na liman, sai suka kawo aya ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi.
Ai haka ai ba fauka haka ba, furtawa ba dama ka kira Allah. Ba dama ka kira Allah bakin ka leɓe rufe. Dama ai mun sha magana kada ya sauti irin na liman. Wannan ai mun sha faɗi. Ba a ce a ɗaga murya, inda za a ɗaga murya duk gaba ke ɗaya masallaci ai kaga zai zama na ruɗani. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Dole ne a ji sautin, a ji abun da kake faɗi, leɓen kai motsa, hatta karatun ɓoye ai ana jin sautin. Sallar ɓoye idan annabi na sauti akan ma gane surar da ya karanta. Ya aka yi aka gane? Ana jin sautin. Aka gano ya raba sura biyu. Suratul sajda ne ko? Ya yi raka'an farko yi kaman tsawon suratul sajda, a na biyu yi kaman rabin, a rakawai biyun ƙarshe yi kaman rabinta, a na ƙarshe sai na biyun kaman kaza yi kaman kwatanta. Ai an ji sauti. Saboda kana amma ba a ce kada a ji sautin, na kusa da kai zai ji sautin. Dama kada ka ɗaga murya, musamman waɗanda Allah ya ba su baiwan murya. Don akwai wanda ko sirri bai iya ba. Bai iya sirri ba. To saboda kana za a ɗaga a ji magana, amma shuru za ka je lokacin masallacin ya yi haka, wani lokaci ya yi haka. Illa ne kaga ya tafi daidai. Kaga ya tafi daidai. Ba zai yiwu ba inda ake karantarwa daban, inda ake practical ɗin karatun daban. Dole ne karatun abu na aikace a ji shi. Kuma dole wani ba gaba ɗaya bai ma taɓa muryar halittar da Allah ya masa. Kai kana daga ciki wanda Allah ya ba su halittar murya. Igara na ciki. Ba Abubakar ma na ciki. To Allah ya ba su sauti. To kaga misalin sautin ku ba zai iya daidai da na irin na mutane ko ka tattake kai da ƙarfi ba za ka yi ba. Muryar maƙogwaron halittar ta daban da irin halittar da Allah ya wa kowa. Ba yi wa mafi yawa. Don yanzu in kai murya, Umar ya yi murya ba su zama daidai. Daban ne. Don na kan ji wa'annan da daban in ba sa nan na kan san ba sa nan. Amma dole za a ji sautin su. Da ta kai fa haka ake sallah bakin arfe. Inda za ka gano mutum bai karanta komai idan sallah mutum ya zo daga baya in ya miƙe yake hatta kabbara.
Ga masallah haka yake. Leɓensa kwata-kwata bai motsi. To kaga irin wannan in ba don ba na ce bai da sallah. Don duk wanda yi sallah leɓensa bai motsa ba, ya karanta Fatiha leɓe bai motsa ba, ba Qur'ani ya karanta ba. Akwai qira'a samita, akwai qira'a khafifa, akwai qira'a jahira. Karatun laburare shine akan ce yara kan ce karatun laburare in ka zauna ka yaka. Ba ka yi wa sallah karatun laburare. Dole akwai karatun da za ka yi, karatu mai sunan karatu, kana kiran sunan Allah ba dama ka yaka. Ko mace tana bayyanawa, aka ce bayyanawanta daidai in wurin bayyana ta ji da kunnenta ta kusa da ita ta ji. Ai ba sai da za ta kwarma alhamdulillahi rabbil alamin. Za ba irin wannan bayyanawa ba. Za ta ji yadda kunnenta, in ta ji karatunta ta bayyana, in na kusa da ita ya ji karatun, na dab da ita ya ji karatun ta bayyana. To wannan haka. Wato wannan ne nuna mana Allah ya faɗi gaskiya, malamai sun faɗi gaskiya. Wato shaiɗan kullum ice wani malami na cewa ba abun da ifi duniya wahala idan ka tsaya tsakiya. Tsakiya shi fi komai wahala. Shi fi komai wahala. Dai ka dubi Umar da Abubakar, sai da annabi je ya saita musu magana. To mu muskilan ma an ka saita mutum shi na ga baka isa ba, kai ma baka gane ba. Isa in kana koyar da mutum yana kallon ka baka iya ba, ko kuma ma koyarwan yana ganin ka kullum kullum, gaskiya ne ba wace yake ido wa ka raina. Wanda kake ganin sa kullum kullum shi ne ba komai ba. Ba ko da zai zo ina magana rabin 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 da kake yi, sai ga an ɗauke ta da muhimmanci. An tafi gida ana yau an yi karatu. Duk karatun da aka yi ba karatu aka yi. Akwai wannan musibu. Tsayawa a tsakiya shi fi komai wahala. Na ɗauko muku yana zuba point point ban fassara su. Point da na ɗauko na cewa annabi sai da ya saitawa Abubakar karatunsa, ya saitawa Umar karatunsa. Ya wuce yana duba gari ya ji ainihin da biyo ta wajen gidan Umar sai ji kawai tilawa ake zubawa. Ana jinta daga ko'ina tun da dama shi yana da murya. Yadda yake da murya haka Allah ba shi ƙarfi. Idan ya yi magana, in ji Aisha ta ce, idan ya yi magana zai ji yadda kuwa. Idan ya yi duka yakan karya. Sai ce wani mutum da Umar ya doke shi bai karye ba to. Da dai dukan tarbiyya. Saboda haka na yi ji na daga can ije ya wuce ta gidan Abubakar yana tafiya sai yake sautin sa ƙasa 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 ƙasa. Shi ne a ainihin da suka zo da safe ce na ce wane kana ɗaga murya me ya faru? Ce ina fartakan shaiɗan ne don kada bacci jimi. Kai kuma mai isa kake ƙasa ƙasa har kaɗan kaɗan ka ji ce ina ganawa ne da Ubangiji na ban da buƙatar wani ya ji. Sai ka ce to kai Umar kaɗan rage ka dawo tsakiya tsakiya, kai kuma Abubakar kaɗan ɗaga kaɗan. Ina ga shi ne ma da wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi. Ka nemi caka caka tsakiya tsakiya, kada ka haura can ka haura haka. A kullum dole ibada za ka ibada kana ɗarɗar ko zan yi ta daidai.
Ko zan yi ta kaza, ka jaddado, ka halarto da duk abin da ka karanta. Ba ka ɗaukar ibada ta zama jiki a gare ka. Mun iya muna wacce kake yi yau da gobe, kullum ka zo da gudu irin ta jiyan nan za ka yi. A kullum kana son ka yi sallah, yau sallar mu ta yau ta fi ta jiya kyau. To ashe kenan ko sai mun ɗauko mun zo da niyya, sai da abun. Kaga ai babu ran da zaka shiga wajen shugaban ƙasa ka ce jiya na shiga wurin sa, yau bari in shiga kawai faɗa. Ko ɗan shi bai shiga masa koyaushe. Ko ɗan shi bai zuwa ya shiga masa koyaushe, yi shigar al'ada, ya shiga fiyi fita fiyi. Sai dai mu da ba mu da galihu. Mu ne ƴaƴanmu ke mana haka. Don ba mu da galihu. Yana ga in ya bakka ma ba kawai. To amma za ka shiga wajen Allah yadda ka shiga jiya, to yau sai ka irin na jiya. Ba ka shiga gaban Allah da irin haka. Kun ga hatta misalin irin ana sallar nan. Magana fa kake. Idan misalin a ce abun Abbas ya ɗauko min gilas ɗina daga can inda ya ɗauko shi, in yana sallah yana aje da shi, wai ba zai bari gaba sallah ba sai in haka. Tunda kamar hannunsa zaman banza yake, to shi kenan sai miƙa maka gilas ɗin. Ana sallah ga ka ga mutum, shi ma sallah zai, kai ma sallah kake, sai ka ciro bakullinka, sai bakullinsa sai ka miƙa masa. Kaga me bambancinsa da magana? Yau ne ko muke karantawa, akwai wanda zirna ko ya same shi, ya kabbara sallah, zirna ko ya same shi da yake ke shi har jini ke zuwa a fuskarsa bai motsa ba. Kamar yanzu zan iya tashin a wanda gaban shi haka. Go. Yace da wanda za ka yi bacci komai wahalanka murje zai yi baka hada magana. Ba irin sallar masu sallan ɗalibai can, masu sallan yara da mata masu goyo, to su ne aka musu afuwa a sallarsu. Tana cikin sallah yaron nan ya tsinke ya fita da gudu, kuma kowa ya san shi in ya tsinke in ya fita sai ya je waje. Kako tana iya biya ta bi shi da gudu sosai. In ya kauce alƙibla ta sake sallan gaba ɗaya. An bai kauce alƙibla ba to afallahu amma sallafa. Irin wannan ana sauƙaƙa mata, don akwai wanda yake akan ce bar dai ko menene goyo ɗin nan, to yayin da ko tana yayin irin wannan gajiyar sallan mata sai dai kawai Allah ya gani. To haka ma mutum, amma abu baka da alaƙa da shi, baka da komai, makulli ne, a'a agogo ne, a'a hula ta na manta, a'a me na manta, muna cikin sallah ba dama a ce na ɗauko ba ka a gama sallah tukuna. In an gama sallah ce ga kayanka. Ka me yanzu me ka ji ko? Yanzu a ce maka muna gaban sarkin Zaria misali, ai ba zan iya ce maka ba, a ce maka ina son ka riƙe min gilas ɗina. Muna gaba an gabatar da mu za mu yi magana da sarki. Ina yanta ɗabi'u, ina kakanta ɗabi'un ba, ina wane ne mun zada muna tsaye, sarki yana zaune kawai ana gwada iko, shi lokacin zai shirya amma ba mu ba, mun gama shiri. Lokacin nan ce zai iya kiran dogara sai ce kai ina jakan nan ne, da ko ka muku wani zip ina jakan nan ne, na kasa alƙalami na gashi na ranka da kusa da kai. Ya ɗauko takarda ya shimfiɗa zai yi magana, ya ce ainihin Ibrahim ina gilas ɗina, ka ɗauko dukkan mu ba mai motsi. Sannan ya sa, sannan yi magana. Amma lokacin da yake motsin na ya kai maka ce sarkin na gaban sarkin za mu yi haka. Ai kaga shi ka annana na wa laisa ka anna bal nara ko muna kallon shi gashi nan mutum ne dan uwan mu, kashi ne a cikinsa.
Asalinsa bani ne. Yanzu nan in ya mutu da wannan kayan da komai kwana kaza ya zama mushi. Idan Allah ya karɓi aikinsa ya karɓi menene, daga nan an yi an gama, mazan mu je mu ɗauka mu binne shi kaɗi da ɗaya rube wannan. Amma ka ga yadda ake tsoron sa. Amma Allah ka karanta, ka karantar da ka annaka tarahu ya faskara. To ko da misalin ya faskara sai ka ƙaƙara. Ya faskara ka ƙaƙara, kana jin sauro na cizon ka kashe ne, to ya za a yi? Kana ji kuda zai shiga maka ido ka shanye. Sai shaiɗan ya biyo ga kiyashi na zai shiga maka kunne ka ji tafiyan shiga tana kashe ne. In ya shiga ma ya fita. Ko da in ko idon ka zai shiga kunnen ka kashe ne kawai. Don ka annaka tarahu, kana kallon girmansa, ka kalli abin da kake nema, ka kalli gidajensa guda biyu, gidan aljanna can ga gidan wuta, kana tsaye a nan sallan nan wancan gidan kake so a baka kyautar shi. To dole a daina motsi, a daina motsi, sai abin da ya zama dole. To wannan ce ad-daruratu tubihul mahduratu. Amma bayar da makulli, bayar da kaza, miƙa kaza, wannan ba darura ne ba miƙa su. Ba darura ne miƙa su, ai wannan makullin ya ɓata ba. Sai a sai wani. To haka. Sau da kanan wannan ba a ce a yi sulululu har a koma gidan jiya ba a ambaton Allah, kowa ikube jikinsa kam. An ce kada ka jahara, kada ka ɓoye kuma. Menene bai na zalika sabila? To na'am. Yanzu na ce thumma innahu ta'ala qad amara al-mu'minina bil infaqi fi sabilillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci mu'minai kaga gaba ɗaya kowa da kowa da ciyarwa don ɗaga kalmar Allah. Don ɗaga kalmar Allah. Yadda addini kalmar Allah ko ba wani ba, yadda addini nan zai daɗa faɗaɗa, ya daɗa kyautatuwa, a ɗebi dukiya a dinga bayarwa har zuwa mutuwa. Sannan ciyar wannan lalle ne, gaskiya ne, duk wanda zai ciyar dole ka nemi inda idan aka ciyar abun zai kai inda ake nema. Banda wanda za a ciyar ɗin a waye gari ya tsaya ba can ake nufi ba. Wanda ya ciyar da masallaci ba 'yan masallaci ciyar ba. Ba malaman masallaci ya ciyar ba, ba limaman masallaci ya ciyar ba, a'a shi wannan dukiya tashi addinin yake so a haɓaka. A haɓaka. In misalin ga ƙaddarawa an tara kuɗi, to shi kenan sai ya zan ana ɗiban daga kuɗin nan ana biyan albashi, to wannan na ɗaukar kalmar Allah ne. Amma ba wanda za su raba da kansu ba. Su ɗiba da kansu. Ba sa so ma a ce suna da albashi, sun fi son a ce fi sabilillahi suke aiki. In za a ba su misali aka ga eh lalle masallacin nan ba zai tafi ba sai da su, to a ɗiba a ba su a samu masallacin ya tafi. Tabbas ba zai iya tafiya ba sai da su, to a ɗiba a biya su. Su su san biyan ku ake wannan, dole ga a jama'a wane da wane biyan shi ake. To wannan kuɗin masallacin aka ɗiba aka biya su yayi fi sabilillah, wanda ya bayar a wancan asusu ake gudanar da wayannan ayyuka fi sabilillah yayi. Li'anna istimrar al-takaluf, don ci gaba da saɓani. Sabani daga saɓani sai fada. Wata qatuli da fada da juna baina fariqil mu'minina, tsakanin jama'a masu imani, wa fariqil kafirina, da ɓangaren yan tawaye. Wannan sun yi wa Allah tawaye, dole za a yi fada, ba za a yi haɗuwa ba da bayan Allah da bayan shaitan. Ba su haɗuwa wuri guda, dole za a dinga samun haya haya.
Amrun qad qadahu Allah. Abu ne haka Allah ya zartar da shi, kaddara ce ta riga ta zartu kuma sai an yi. Za a ci gaba da sa'insa, babu wata hanya da za a biyo a samu duniya ta tafi daidai. Su haɗa kai a duniya ba za ta ruwa. Har muddin wannan kafirai ne wannan muminai ne ba za su taɓa haɗuwa ba. Tun da kaga ba a iya haɗuwa da annabi ba. Duk tunani da kake yi, mutanen wannan zamanin sun yi shi don su haɗu da annabi. Amma annabi ce haɗuwa da annabi a wurin su idakata da kayan shi. Har ta sai da aka yi zamanin da to tun da dai har yanzu Allah ka kake ko rana ɗaya kai duba kanmu. Sai a samu a tafi daidai ce ina. Ba dai da musulunci bai karɓa ba wa'annan gumaka abokan tarayyar Allah ne sai an kawar da su. Ba magana mu zauna ta bakin wancan mu fahimci gaskiya ne sai mu zauna mu gina ƙasar ɗin. Mu fahimci gaskiya kwa ya tsaya akan gaskiyarsa kwa ya tsaya a inda yake to sai mu sai da kai ga matsayin ka mu ga matsayin mu. Don haka ba za mu haɗu wuri ɗaya ba. A ce duk ɗaya ne za ka yi aikin liman, liman zai yi aikin ka ba zai yi ba. Shugaba dai na gaba ɗaya zai yi. Shi zai iya yi amma shugaban addini ba zai yi ba. Shi ma aiki zai yi amma shi musulmi ne yana ƙarƙashin musulunci. Fariqul kuffari amrun qad qadahu Allah wa aradahu. Dan adam ko bai iya kashe shi ba wannan fasirar ba wannan fasaha. Fa bayyana ko mene fa bayyano fi ma yati. Fa bayyana kai fi ma yati. Shi isa Allah ya mana bayanin cikin abin da ke zuwa magana ciyar waccan. Jaza'a man anfaqa malahu sakamakon wanda ya ciyar da dukiyansa fi sabilillah. Faqala masalul ladina yunfiquna amwalahum siffar masu siyar da ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah don ɗaukaka kalmar Allah. Ya ɗauki dukiyar ya bayar don ganin addini ya ɗaukaka. Ai ta'atuhu wajen bin Allah ka masali habbatin. Abu da ya ba tamkar wata ƙwaya ce. Ambatat sab'a sanabila. Ƙwaya ɗaya ce ta fitar da zanganniya bakwai. Ni a zuciyata sai in dinga ganin kamar gero ne. Shi ne a wurinmu yake tsirar da yake reshe reshe reshe. To ko ina ganin kila a gero ma zai iya fin 100. Tunda a masara ma mun samu kusan ƙwaya 1,000. Eh?
Maiwa.
Eh, ban san ce a masara ma wacce take bai manya manya mun samu kusan dagon masara bai 1,000. To amma da gero ba mu ƙirga ba. To saboda ka kaga su ne mai zanganniya. Sab'a sanabil fi kullu sumbulatin duk wata zanganniya mi'atu habba. Akwai ƙwaya 100. Wata kenan wanda ibada ɗaya 1,000 za a ninka masa shi 700. Wanda ibada buhu ɗaya za a ba shi buhu 700. Wanda ya ba da tirela ta siminti to yana da tirela 700. Ƙaranci ne wannan har an karɓa to mutum yana da 700, tirela 700. Sai ku mutum ya ce ka a duniyan nan ina ma zan samu ko da sau ɗaya in cika tirela ko da taki ne. Ka cika tirela ka ce wannan takin daga farko har ƙarshe lodi ni na sai takin. A cika tirelan taki a kai gona in ba ni da kuɗin da zan kawo me yake da suna siminti. To ga wani buhu dan mai sauƙi. Sai mutum ya samu ainihin tirela a zuba a zuba a zuba a zuba a zuba sai ta yi nan. Sannan ce ta aja A kai shi gonan Allah. Mutum je zube. To ko da ma shaidan ma bai bari mutum ya tunani mai kyau. Domin kullum mutum abin da ke tunani abu na kusa-kusa abu galibanin ra'ayin mu ban san menene dalili ba ko ya aka ya fi karkata wurin ci. Idan misali yanzu ka dubi Ramadana za ta zo ka ga inda ake iftaru sa'i. Ba na ce ba kyau ne ba, amma akwai inda yake. Akwai abin da fi iftaru sa'i. Da ce a Ramadanan nan ka samu ka ba da mota ɗaya na taki tirela ɗaya. Ina ne za ka samu inda ake ka je ka bi takin nan ka saya ka sa a ɗura da kanka, a zo a ajiye tirelan nan a dinga ɗorawa, a dinga ɗorawa, a dinga ɗorawa, tirelan nan sai ta yi.